Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da ya zo rasuwa ya ce wa sahabbansa: "Taraktu fikum amraini, na bar wasu al'amura guda biyu a cikinku, lan tadillu ma tamassaktum bihima, matuƙar kun yi riko da su to har abadan ba za ku bata ba." Sai ce: "Kitaballah, na bar muku littafin Allah, shine Alkur'ani, wa sunnata nabiyyihi, da sunnar annabinsa, shine hadisi." Kun gani yan uwa? Don haka musulunci ingantacciya ita ce Qur'ani da hadisi. Duk wanda zai musulunci ba da Qur'ani da hadisi ba, barna zai kawo. Saboda mu musulmai mun yi imani da manzon Allah, mun yi imani da hadisi. Qala Allahu, qala rasulu, shine addinin mu. Alkitabu was sunna, alquran wal hadith, tare muke yin addini da su. Har sallah muna yi da hadisi, kiran sallah, ikama, daga hannu yayin kabbara, ba hadisi bane? Addu'a cikin ruku'u, sami Allahu liman hamida, tahiya, salatin annabi, duk hadisi ne. Saboda haka duk wanda yake tare da mu akan wannan aqida ta alkitabu was sunna a bisa fahimtar magabata, ya rubuta mana mu tabbatar cewa kai musulmi ne, musulmin kirki, kai musulmi ne, musulmi na hakika, ba musulunci irin na wato 'yan damfara ba wanda ba su da magabata. Kawai kun zo kun yanke a tsakiya ku ce wai ku Qur'ani za ku bi, kun yi jifa da hadisi saboda kariya kawai. Musulunci ba zai ba sai da hadisi, ba haka ba za ku yi ta warware kanku. Allah tabbatar da mu akan sunna.